ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Wallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 3 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muna cikin tafsirin surati Al-Hajj, ayat ta ƙarshe. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi domin Allah iya iyawa. Waje tabaku shi ne wanda ya zaɓe ku. Ma da fi din haraj, shi a addini. Huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hada Millata abikum Ibrahim, wato addinin mahaifa babanku Ibrahim.
ملة أبيكم.
Huwa jtabakum, shi ne ya zaɓe ku, wa ma ja'ala alaikum fi din min haraj, bai sanya muku wani kunci a addini ba. Wannan gaba jiya muka tsaya, ma ja'ala alaikum fi din min haraj, Allah bai sanya muku wani kunci a addini ba. Duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, da wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, to babu kunci a cikinsa ko ƙanƙani. Wanda duk ya kudurce cewa ko ya yarda cewa akwai kunci a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, ya kudurce ko ya yarda cewa akwai kunci, wanda ya karyata Allah da manzansa. Ballantana kuma ya riƙa ganin abin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi wani abu ne da zai kawo barna ko babu maslaha a ciki. Wannan ba zai kasance tare da kowa ba sai ga wanda yake karyata Allah da manzansa. Duk abin da Allah ya umarni da shi, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, to babu kunci. Sannan kuma akwai maslaha mai tarin yawa a cikinsa, akwai amfani mai yawa a cikinsa. Babu wanda zai ji kunci game da abin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi sai wanda yake da munafici a zuciyarsa. Wanda yake tattare da munafirci a zuciyarsa shine yake jin kunci game da wani abu da Allah ya shar'anta na addininsa, a alƙur'aninsa ko a bakin manzansa sallallahu alaihi wasallama.
Allah yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse ubangijinka, Allah ya rantsuwa da zatinsa, ya ce la yu'minuna, ba za su zama mu'minai ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai su riƙa saka mai hukunci game da abin da ya faru tsakaninsu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma ba za su ji wani kunci a zuciyarsu ba, ba za su ji wani kunci a zukatansu ba, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya cikakkiyar miƙa wuya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kora imani ga wanda zai ji kunci game da abin da Allah da manzansa za su hukunta. Don haka babu kunci a ciki, ballantana kuma mutum ya riƙa ganin cewa ga wata doka ta Allah wacce take babu maslaha a ciki ko ba ta da amfani. Wannan babu mai faɗar haka sai wanda ya kafircewa Allah da manzansa, ya ƙaryata Allah da manzansa. Wannan alharaj, takuruwa, an ɗauke ta a cikin wannan addini kamar yadda yake sananne, arraf'u marfu'un, alharaju marfu'un an hadhihi al'umma. Amma banda waɗanda suke masu manyan laifuka, masu manyan laifuka dole ne su shiga kunci, dole ne su shiga takuruwa. Wanda zai yi sata, babu maganar babu kuntatawa tare da shi, dole a kuntata masa, dole a yanke masa hannu. Wanda zai yi kisa na ganganci, to shi ma ya cancanci a kashe shi, babu maganar cewa kada a kuntata masa. Wanda zai riƙa sace mutane ko yana musu ainihin ta'addanci, to wannan shi ma ya cancanci a kuntata masa. Wannan shine abin da malamai suke faɗa, kamar yadda Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Ce abin da malamai suke faɗa cewa wannan raf'ul haraj innama huwa liman istaqama 'ala al-minhaj ko liman istaqama ala minhaj ash-shar'i. An ɗauke kunci ne ga wanda ya tsaya ya bi dokar shari'a, amma duk wanda ya saba wa shari'a, to wannan dole ne ya gamu da kunci gwargwadon abin da yayi na laifi. Allah ce millata abikum Ibrahim, wato Allah ya yalwata muku a addininku, bai sa muku kunci ba kamar addinin mahaifinku, kamar addinin babanku Ibrahim. Wato wasa alaikum kamillati abikum Ibrahim, sai zama wannan mansub ne bi nad'il khafidi, kamar da malamai suke cewa ai kamillati abikum Ibrahim. Wannan shine zabin wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Al-Farra cikin littafin sa Ma'anil Qur'an wa i'rabuhu, kamar Ibn Jarir da Al-Ulaimi a cikin littafin sa Fathur Rahman fi tafsir al-Qur'an. Wasu kuma suka ce millata abikum Ibrahim wannan mansubun ne bi fi'lin mahzuf, ay ilzamu ko ittabi'u millata abikum Ibrahim. Allah yana cewa ku bi addinin babanku Ibrahim. Wannan shine fassarar da wasu malamai suka yi wa wannan gaba, ku bi addinin babanku Ibrahim. Wannan shine maganar Az-Zajjaj, tace maganar Al-Wahidi da As-Sam'ani da Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di. Muhammad al-Mukhtar al-Shanqiti, Muhammad al-Amin al-Shanqiti a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan, bayan ya hikaito maganganun malamai dangane da i'rabin wannan aya, sai yake cewa ba zai yi nisa ga ma'ana ba ya kasance wannan gaba ko wannan fada ta Allah subhanahu wataala millata abikum Ibrahim tana nuni ne ga zuwa ga dukkan abubuwan da aka ambata a baya. Allah subhanahu wataala a ayar da ta gabata ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna wajahidu fillahi haqqa jihadi. Waɗannan abubuwa da Allah ya umarni da su duka, kamar Allah yana cewa wannan addinin babanku ne Annabi Ibrahim, don haka ku bi wannan addini. Kuma abinda zai ƙara bayyana wannan shine faɗar Allah subhanahu wata'ala, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul ka ce innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, lalle ni ubangiji na ya shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici. Dinan addini ne Qiyaman, wanda yake miƙaƙƙe totar, millata abikum Ibrahim, wato addinin babanku Ibrahim. Saboda haka addini miƙaƙƙe shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda kuma ya ƙunshi dukkan abin da aka ambata a baya cikin wannan sura. Abul Muzaffar As-Sam'ani a tafsirinsa yana cewa millata abikum Ibrahim, wannan gaba tana da ma'ana biyu, ko akwai ƙauli biyu na malamai wajen fassararta. Wasu daga cikin malamai suka ce a nan Allah yana magana ne da Larabawa, domin suna ɗaukan Annabi Ibrahim a matsayin babansu. An sani cewa a cikin jinsin Larabawa akwai waɗanda suka fito ta tsatsan Annabi Ismail alaihi salam, waɗanda ake kiransu al'arabul musta'riba, wanda daga cikinsu aka samu Qurayshawa, wanda daga cikinsu aka samu Banu Hashim, aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Larabawa ne wanda dangantakarsu tana tikewa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, don haka suna ɗaukan Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin babansu. Wannan shine fassarar da wasu daga cikin malamai suka yi, millata abikum Ibrahim, wato babanku, kakanku, wanda shine nasabarku take tikewa zuwa gare shi. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a nan ana magana da Larabawa da sauran musulmi duka. Saboda haka a nan uba da aka ambata ba ana nufin wanda yake uba mahaifi ba, ko wanda yake da dangantaka da kowa ta tsatso ta jini. Ana nufin wanda ake girmama shi a matsayin uba, kamar yadda ake girma uba wanda shine mahaifi. Saboda haka abikum Ibrahim a nan ana nufin babanku ku musulmi duka, ba wai a Larabawa kaɗai ba, saboda yana da matsayi da martaba da za a girmama shi kamar yadda mutum yake girmama mahaifinsa. Saboda haka nan Allah ya ce tabi'u millata abikum Ibrahim, ya ce a nan an yi wa millata nasaba, an yi masa fataha millata abikum, saboda ma'anarsa ittabi'u millata abikum, ku bi addinin babanku, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fattabi'u millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin babanku Ibrahim wanda ya karkace wa shirka, ya karkace wa barna, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Haka nan Allah ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahim hanifa. Suka ce ku zama Yahudawa, wato Yahudawa suka ce wa musulmai ku zama Yahudawa sai ku shirya. Nasara su ma suka ce ku zama Nasara sai ku zama shiryayyu. Allah ya ce a'a, millata abikum, ku dai bi addinin babanku Ibrahim, shine musulunci. Haka nan Allah yake cewa thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sannan muka yi maka wahayi, muka ce da kai ka bi addinin babanka Ibrahim wanda ya karkace wa duk wata barna kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Wala alla maqsudin ishara zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salam a cikin wannan aya, wato ana so a faɗakar da su cewa dukkan al'amuran da suka zo na dokoki da abubuwan da suka zo na ibada na shari'a, to wannan shari'a ce ta addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ko kuma Larabawa kuna tutiya da danganta kanku zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, to inda gaske kuke ku ƴaƴansa ne, to ga addininsa, me yasa za ku bar shi ku kama wani addini na maguzanci na bautar gumaka ba Allah ba? Saboda haka kamar a nan jan hankalinsu ake yi da su dawo su karɓi wannan shari'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, da wannan addini na musulunci da ya zo da shi, domin addini ne da bai saba wa abin da babansu Annabi Ibrahim yake kai ba. To a nan wani yana iya tambaya ya ce, to in haka ne kenan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine musuluncin da muke bautawa Allah da shi daidai yake, babu bambanci da addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wato Annabi bai da wata shari'a tashi ta kansa, duk wata shari'ar da yake bautar Allah da ita, ita ce shari'ar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da ita kenan.
Kamar kenan Allah subhanahu wata'ala bai ware Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wani abu sabo na addini wanda babu shi a addinin Annabi Ibrahim ba. To ansa a nan shine idan muka fahimci cewa wannan magana da Allah subhanahu wata'ala yayi yana magana da waɗanda suke ma masu bautar gumaka, waɗanda suke bautawa gumaka ba Allah ba. So shine Allah yake gaya musu cewa barin bautar gumaka da bautar Allah shi kadai, wannan shine addinin Annabi Ibrahim alayhis salam. Saboda haka maganar da ake yi a nan maganar tauhidi, maganar kadaita Allah subhanahu wata'ala, wanda dukkanin annabawa da wannan suka zo. Babu wani annabin da ya zo da shirka, babu wani annabin da ya zo a bauta ma wani ba Allah ba. Duk wani annabi da Allah ya aiko ya zo ne da maganar an i'budullaha wajtanibu at-taghut, ku bauta wa Allah, ku guje wa abin da ake bautawa ba Allah ba. Amma sauran abin da ya shafi shari'o'i da hukunce-hukunce, wannan kowace al'umma tana da nata shari'a, tana da nata tsarin rayuwa. Kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ce kowanenku mun sa masa shari'arsa, mun kuma sanya masa tsarin rayuwarsa. Saboda haka a taƙaice a nan, kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa cewa a nan Allah subhanahu wataala yana kwaɗaitarwa ne da kuma bayyana girman darajar wannan addini, cewa addini ne wanda manzannin Allah manya-manya guda biyu suka zo da shi, Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ne badaɗayin Allah maɗaukakin sarki. Dukkaninsu sun yi tarayya ga wannan addini, babu wani addini da ya samu wannan tagomashi. Shi yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana da'watu abi Ibrahim, ni ne addu'ar babana Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam shi da ɗansa lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba sun riƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala, suna cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, ya Allah ka aiko musu da wani manzo daga cikinsu. Saboda haka Allah ya karɓa wannan addu'a, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin al'ummar Larabawa. Saboda haka wannan addini addini ne da Annabi Ibrahim alaihi salam ya rayu a kansa, kuma musulunci ya ƙunshi dukkanin wani abu mai kyau da dukkanin wani abu na kaɗaita Allah da ya zo cikin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ƙaru wannan al'umma da wasu hukunce-hukunce waɗanda za su dace da zamaninsu da rayuwarsu har zuwa tashin alƙiyama. Allah ce huwa sammakumul muslimina min qabl. Wato wannan shine ta goma shi na uku bayan zaɓi da Allah subhanahu wata'ala ya yi muku, sannan kuma ya kore dukkan wani abu na kunci daga cikin addinin da ya wajabta muku. To abu na uku, huwa sammakumul muslimina, shine ya sa muku suna, shine ya kira ku da musulmi. Wannan huwa zamiri ne da yake komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wato Allah shine sammakum, Allahu ta'ala sammakumul muslimina min qabl, tuntuni tun gabanin saukar da alqur'ani, wa fi hadha, da kuma cikin wannan alqur'anin. Wanda ita ce fassara wadda da yawa daga cikin malaman tafsiri abin da suka fassara wannan gaba kenan, suka ce wannan zamiri na huwa yana komawa zuwa ga Allah ne, wato shi Allah. Wannan ita ce fassara wacce take ta daidai. Amma an samu Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin masu tafsiri, ya fassara huwa da cewa Annabi Ibrahim ake nufi. Amma malamai sun masa martanin cewa ba haka ba ne, kamar Ibn Jarir at-Tabari yana cewa wala wajha lima qala Ibn Zaid, maganar da ɗan Zaidu ya faɗa ba ta da wajahi, wato ba daidai bace. Yace domin sanannen al'amari ne cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ba shi ya sa wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama suna musulmi a cikin Alƙur'ani ba. Saboda mai? Saboda Alƙur'ani an saukar da shi ne bayan Annabi Ibrahim, ba gabaninsa ba. Nan kuma Allah cewa yi huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Kaga shi mai wannan zamiri Da ake magana a kansa, ko dai Allah ko shi Ibrahim ɗin, huwa sammakumul muslimin, shine ya sa muku suna musulmi, shi ya rada muku musulmi min qablu, a can baya, wa fi haza, da kuma a cikin wani alqur'ani. To kaga Annabi Ibrahim alayhi salam an aiko shi da shekaru masu yawa, masu ɗimbin yawa kafin saukar alqur'ani. Saboda haka Allah subhanahu wataala shine wanda ya sa mana, ya rada mana suna musulmi a cikin littattafan da suka gabata. Haka nan kuma wa fi hadha, da kuma a cikin alqur'ani. Al-imam ash-Shanqiti a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan ya ƙara ishara zuwa ga wata ƙarina, wata alama da take nuna cewa wannan lamiri yana komawa zuwa ga Allah ne, yana ƙarfafar abin da sauran malamai suka faɗa saɓanin abin da Ibn Zaid ya faɗa. Yace domin in ka duba fi'ili fi'ili da ya zo a cikin wato waɗannan ayoyi gaba ɗaya, zai ga cewa duk suna komawa ne zuwa ga Allah. Ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum huwa.
Aka samu wasu ‘yan tawaye sun shiga gidan Sayyidina Usman, sun haura gidansa, sun yanka shi, yana azumi, yana karatun Ƙur'ani da azumi a bakinsa, kuma suka fito suna kabarbari cewa sun yi jihadi. To kuma ya zama na waɗannan mutane suna ta ƙara yawa, fitina tana ta ƙara shiga cikin al'umma. Muhammad ibn Sirin, wannan tabi'i, yake cewa sai mu ce to ku gaya mana sunan mazajen ku, in an ka hadisi daga wane daga waye da waye ji, wane daga waye ji, har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan suka faɗa sai mu duba mu ga idan ahlus sunna ne sai mu karɓi maganar, idan ba ahlus sunna ba ne, ɗan bid'a ne, sai mu watsar da maganar su. To kaga ashe tun daga ƙarni na farko sahabbai suna da rai, wannan suna na ahlus sunna ya shigo cikin al'umma domin a tantance tsakanin waɗanda suke bin waɗanda suke musulmi amma suna aiki na bid'a, suna aiki na bid'a ko aqidunsu na bid'a, da waɗanda kuma suke musulmi suna kan sunna. Tun daga wancan lokacin kalmar sunna, wane ɗan sunna ne, wane ɗan bid'a ne, ta fara yawa kuma har zuwa yanzu. Saboda haka wannan suna na ahlus sunna suna ne mai asali, mai tushe, da ɗaɗɗe tun zamanin sahabbai, kuma bai taɓa samun inkari daga wani daga cikin malamai ba, ce me yasa za a ce wa da ahlus sunna? Dole a ce bana, saboda ga ɗan bid'a kusa da shi. Ya za in aka ce musulmi kawai, shi ma ɗan bid'a ai musulmi ne, ba a fitar da shi daga musulunci ba da bid'arsa, sai dai in yayi bid'a da ta kai ga kafirci, to wannan wani abu ne daban. Amma in bid'a yake yi, sunan shi musulmi amma ɗan bid'a. Wannan ko musulmi ne yana sunna. To in ka zo ka ce da ni wane wane ɗin nan a karɓi karatu wajensa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, zan tambaye ka ɗan sunna ne ko ɗan bid'a? To shi yasa Ibn Sirin ya ce sai mu ce ku gaya mana sunayensu. Summu lana rijalakum, fayunzaru ila ahli sunnati fayu'khadhu min hadithihim, wa yunzaru ila ahli albid'ati fala yu'khadhu min hadithihim. Sufyan ath-Thawri yana cewa istawsu bi ahli sunnati khaira, istawsu bi ahli sunnati khaira, ku yi wasici na alkhairi ga ahli sunna, ku yi wasici na alkhairi game da ahli sunna. Fudail ibn Iyad yana cewa ahli sunna man akala halalan. Ahlus sunna shine wanda yake neman halaliya, wato yana daga cikin siffar ahlus sunna ba zai nemi haram ba, ba zai ci haram ba. To a shahid waɗannan daɗaɗɗun malamai ne. Sufyan ath-Thauri ya rasu shekara ta 160, a 160, wato tun a ƙarni na biyu. Haka nan shi ma Fudail ibn Iyad a cikin wannan ƙarni ya rayu. Tun wannan lokaci ake da wannan. Saboda haka baya daga cikin sunaye da zaka ce ko ƙirƙirarrun sunaye ne ko sunaye ne da suka sabawa, dan wani yana nan ba zai ci kai ahlus sunna cika gani musulmi ne kawai. Na yadda kai musulmi ne, amma a musulmi ka san akwai dan bid'a, kai shine akwai dan shi'a, akwai dan mu'tazili, akwai khawariji, akwai dan hade hade wanda ya hada kowanne. Kai wanne ne? Dole ne yana da gurbi, amma zai ce ya hada duka ne. Saboda haka huwa sammakumul muslimina min qabl, ba yana kore a kirawo wasu da aikin da suke ko kuma da abin da suka siffanta da shi ba na wato sabati akan hanyar musulunci, kamar yadda aka kira almuhajirin da almuhajirin, aka kira al'ansar da al'ansar, aka na aka kirawo dukkan wani mai sana'a da sunansa da kuma sana'arsa. Haka nan waɗanda suka bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a ware su daga waɗanda suka saki tafarkin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Allah ce li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum, domin manzo ya zama mai shaida a gare ku. Wato Allah ya zaɓe ku, ya fifita ku, ya kambama sunanku domin manzo wanda shine mafi alkhairin ku ya zama mai shaida gare ku ranar gobe kiyama, lokacin da zai gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya isar da saƙo, bai bar komai ba sai da isar, ka babu abin da ya raguwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ba, babu wani alkhairi da zai kai ka aljanna Annabi bai gaya maka shi ba, babu wani sharri da zai kai ka ga wuta Annabi game da shi ba. Wannan ita ce aqidar duk wani musulmi na ƙwarai. Duk sunan shi addini, bautar Allah, kusanci ga kusantar Allah, Annabi ya bayyana shi. Duk wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambace shi da sunan addini ba, bai koyar da sahabbansa shi ba, to kowane ne zai zo ya koyar da wannan abu, a yi watsi da wannan abu, ba sunna ba ce, musulunci ba. Saboda haka Annabi zai isar, zai saida gaban Allah cewa ya isar da addini duka, babu abin da ya bari na addini da bai isar ba. Wannan ita ce maganar mafiya yawan malamai. Ya kuna rasul shahidan alaikum, shi ne ya yi shaidar cewa ya isar muku da sako. Yahya ibn Sallam, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, ya ce li yakuna rasulu shahidan alaikum ay ala al-umami bi anna ar-rusula qad ballagat qaumaha. Yace don manzo sallallahu alaihi wasallama ya zamo mai shaida alaikum. Alaikum a nan sai ya fassara da cewa al'umma ake nufi, akan al'ummun da suka gabata cewa manzanninsu sun isar musu da sako. Sai dai abin da Alqur'ani ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa wannan al'umma shaida, ya kuna rasula shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. Ta kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce za ta yi wa sauran al'ummu shaida cewa annabawansu sun isar musu da sako. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce da yakuna rasulu shahidan alaikum ay shahidan ala al-ummati al-islamiyya bi annaha amanat bihi, ba da shaida ga wannan al'umma cewa ta yi imani. Daga cikin waɗanda suka fassara ayar da wannan akwai Ibn Ashur a tafsirinsa. Fa aqimus salata wa atuz zakah. Allah ce to ku tsayar da sallah. Wato waɗannan ni'imomi da Allah ya yi muku tun daga zaɓin ku da ya yi, sannan kuma ya kawar muku da dukkan wani kunci daga addini, ya zanto bai sa muku kowane irin kunci a addini ba, sannan kuma ya sa muku suna mai daɗi, shi ne musulmi masu miƙa wuya. Ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai zama shaida gare ku. To waɗannan ni'imomi ne manya-manya da za ku yi ku gode wa ni'imomin Allah, shi ne wa aqimus salata, fa aqimus salata. Dan haka ku tsayar da sallah, ku tsayar da sallah dan ta zanto godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ku tsayar da ita da kula da haddodinta, iyakokinta, da wajibanta, da rukunnanta. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka, ku fitar da dukiyar da Allah ya baku, ku fitar da zakka daga cikin wannan dukiya, ku ba da ita ga waɗanda suka cancanta. Wa tasimu billahi, kuma ku riƙe Allah, ku riƙe Allah, domin riƙe wanda ya riƙe Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya samu mafaka. Duk wanda zai saki Allah to ya saki mafaka ta gaskiya. Ku riƙe Allah, ku dogara da shi a cikin dukkan al'amuranku, sawa'un al'amura na addini. Ku sani Allah subhanahu wata'ala ba zai shiryar da ku ga abin da ba maslahar ku ba. Duk abin da Allah ya ce ku yi amfani ne gare ku, ku riƙe wannan. Sannan ku riƙe Allah subhanahu wata'ala a cikin duk wani al'amarin ku na duniya da ya taso. Ku sani cewa Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Idan ya bayar babu wanda ya isa ya hana, in ya hana kuma ba wanda ya isa ya baka. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Ku riƙe wahayin da yayi da yawa manzo sallallahu alaihi wasallama, ku riƙe sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama kamau. Ka ku yadda wani ya fincike ku daga bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zabar wa wannan annabi, ya zabar wa wannan al'umma annabinta sallallahu alaihi wasallam ya zama cikamakin annabawa. Babu wani annabi da za a sake aikowa har zuwa tashin kiyama. Ya zaɓi Qur'ani ya zama shine Qur'ani littafi na ƙarshe da babu wani littafin da za a saukar bayansa. Abinda duk wannan addini, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na wannan addini, ya koya wa sahabbansa daga Alƙur'ani da sunnarsa, ya fassara musu yadda za su ɗabbaka dokokin Alƙur'ani, su kuma suka fassara wa tabi'ai, Su kuma tabi'ai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka fassara wa atba'ut tabi'ina. Haka nan tafiya ta yi ta tafiya, a kowane zamani akan sa Allah yakan tayar da malaman da suke tsayawa da kula da wannan addini, saboda addini ne da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa al'umma su bauta Allah da shi har tashin kiyama. Kana tunani a hankali, wannan addinin da Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ne za a bauta masa da shi har alkiyama ta tashi, zai bar shi ya lalace? Kana zaton cewa Allah zai yi haka, ya bar hadisan annabi su lalace, maganganun annabi su lalace, ayyukansa ya lalace? Ba zai yiwu ba. Matuƙar dai hujjar Allah za ta tsayu akan mutane ranar gobe kiyama, ba za su ce wa Allah, yaya aka bari ka bari aka gurɓata addinin ba, baka kare shi ba? Allah ya kare addini, ya kare alƙur'ani, ya kare abin da alƙur'ani yake ɗauke da shi na ma'ana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ba ya taƙaita ne kawai akan kare harafin alƙur'ani kadai ba, har da ma'anoninsa. Ma'anonin alƙur'ani za su tsayu da kare sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine Allah ya ce yayi bayanin alƙur'ani. Nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma unzila ilayhim wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma unzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Haka Allah subhanahu wataala ya saukar masa da alqur'ani, kuma ya dora masa alhakin yayi bayanin alqur'ani. Menene bayanin da annabi zai yi? Shine sunnarsa. Saboda haka a gurin musulmi duka, tun kafuwar tarihin musulunci, an san cewa Allah subhanahu wataala ya bawa wannan addini kariya ta hanyar bawa waɗannan abubuwa bi kariya, ta bawa alqur'ani kariya da maganganun manzo sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa. Shine abin da har gobe al'umma za su ci gaba da bautawa Allah da shi. Shine abin da Allah ya ce duk sanda suka yi saɓani su koma gare su. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wannan magana ba ta takaita ne akan sahabbai kadai ba, har alkiyama ta tashi tana nan. Ko akwai wanda ya ce an shafa wannan ayar? Akwai wanda ya ce bayan ma'aiki an shafa wannan ayar? Ila Allah, an san ba zuwa za a je a samu Allah ba inda yake a kan al'arshi, zuwa ina ake so? Zuwa ga alqur'ani. To haka nan wa ila rasul, zuwa ga sunnarsa. To idan ya zanto wannan sunnar tashi ta lalace, ta taɓarɓare, babu wani gyara da al'umma ta yi mata, babu shakka kaga wannan aya kenan ba za ta aiwatu ba. In ka ce in koma zuwa ga Allah, alqur'ani, wa ila rasuli, to ina rasuli din? Babu. Saboda haka Allah da ya ce ku riƙe Allah, ku riƙe littafinsa, ku riƙe sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Huwa maulakum, domin shi Allah shine majibincinku, shine mai kiyaye ku, mai kula da ku, mai tsara muku al'amura, shine mai taimaka muku akan makiyanku. Saboda haka al-i'tisam iri biyu ne. Akwai i'tisam na tawakkali, ka riƙe Allah ta fuskar tawakkali da neman taimakonsa da komawa zuwa gare shi da miƙa wuya gare shi da saduda gare shi. Wannan i'tisam ne. Kuma akwai al-i'tisam bi wahyihi, shine ka riƙe wahayinsa. Wahayinsa shine alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Kada ya zanto kawai kana bin ra'ayin mutane ne, abin da kaga mutane suna yi shi zaka yi, abin da suka yaba ka yaba, abin da suka soka ka soka, abin da kaga sun yi kawai ka bi su, inna rududu kai ma ka yi. Babu shakka wannan baka riƙe Allah, baka riƙe wahayin Allah ba. Wahayin Allah shine ka riƙe sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce ma'auni. Duk wani abin da ya saba wa alqur'ani da sunna, to duka malamai suna kira zuwa ga cewa duk maganar su da ta saba alqur'ani da sunna, a bar maganar su, a kama maganar da take ta alqur'ani da sunna. Don haka addini dukansa al'itisam ne, addini gaba ɗayansa al'itisam ne, riƙo ne, riƙo da Allah da riƙo da wahayinsa. Haka mutum zai ci gaba da tafiya da aiki da wannan har zuwa tashin alkiyama. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa Madarijus Salikin yana cewa ay mata i'tasamtum bihi tawallakum wa nasarakum ala anfusikum wa ala shaitan. Matuƙar za ku riƙe Allah, to Allah zai jibince ku kuma zai ba ku nasara. Ku fi ƙarfin zukatanku kuma ku fi ƙarfin shaiɗan.
Wa huma al'aduwan alladhani la yufariqani al'abd. Waɗannan makiya biyu kuma su ne makiyan da ba sa rabuwa da bawa koyaushe. San zuciyarsa da kuma shaiɗan ba sa rabuwa da shi. Wa adawatuhuma adarru min adawati al'aduw al-khariji. Shi ƙiyayyar da waɗannan makiya biyu suke wa ɗan adam, zuciyarka al'ammaratu bisu, ƙiyayyar da take maka da ƙiyayyar da shaiɗan yake maka, tafi ƙiyayyar da duk wani maƙiyi na daban da yake maka. Fannasru ala hadha al'adu aham. Don haka kai nasara akan wannan maƙiyin da yake cikin ƙoƙon ƙirjinka da maƙiyin da yake makale da kai shine shaiɗaninka, kai nasara akan su shi yafi kowane muhimmanci. Wal abdu ilaihi ahwaju, kuma kafi buƙatuwa zuwa ga wannan nasarar saboda sama da waccan. Wa kamalun nusrati ala al'adu bihasabi kamal al'ictisam billah. Cikar nasarar da zaka samu akan maƙiyinka wanda kuke gaba da gaba da shi, nasarar da zaka samu ba za ta cika ba sai ka samu cikakkiyar nasara akan zuciyarka da shaiɗaninka. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake faɗa. Kamar yadda Allah ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wanda dai ya riƙe Allah, to hakika wannan an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Wato wanda ya samu kamala a i'tisam, to wannan Allah ba zai tozarta shi ba har abada. Allah yana cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Allah ce fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Fa ni'mal maula, to madalla da majibinci shine Allah. Wa ni'man nasir, madalla da mataimaki shine Allah. Wannan shine ƙarshen tafsir suratul hajji, da kuma wannan ne darasin mu na yau ya zo ƙarshe. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.